Sai ɗan bayani akan matsala ta tsaro kamar yadda muke ta yi kullum akai-akai. Lallai akwai buƙatar mu ƙara zage damtse wurin addu'a. Shekaran jiya wani bawan Allah yake ce mini a yi mishi addu'a, ƙasan nan fa ta kai inda ta kai, wayannan ɓarayin daji sun matsa mana ƙwarai da gaske. Sun shiga gidan shi sun ɗauke matar shi da ɗiya biyar. Nawa za a bayar? Aka yi ciniki naira miliyan 15. Suka haɗa miliyan 15. Kuma wannan ba wani labari ba, ni ina magana da su kai tsaye, su wayanda aka yi ma wannan ta'asa. Suka ce mini to yanzu su babban matsalan ma inda za a samu miliyan 15 ɗin suna da su ga account, amma samun kuɗi cash miliyan 15 aiki ne mai yawa. Ashe banki ba a wuce baka 500,000. Haka suka yi ta yawo, kuma a ranar da aka ce za a kai kuɗi wayannan ɓarayi suna ta kiransu. Haka suka yi ta yawo nan gidan mai wurin 'yan canji, aka haɗa naira miliyan 15 da ƙyar. Kuma suka sa a yi musu wani provision, a yi musu wata sayayya, an ka yi sayayya mai yawa ita ma ta maƙudan kuɗi, aka kai musu daji. Suka anshe kuɗi, suka ce to ya koma sai an sake ƙaro wata naira miliyan 15. Ba su gwada mishi wayancan mutum biyar ɗin ba, ba su gwada mishi gawakinsu ba, an ka kore shi, an ka ce ya koma sai ya koma ƙaro wasu naira miliyan 15. Bayan wayan na 15 ɗin da taro-taro katsar watsar an ka haɗa su. Jiya ma wani ya ce, wata ta ce mini an kama ɗan uwanta, su ma sun ce sai an saye mashin an kai kuɗi kuma miliyan 3, kuma an saye mashin an kai kuɗi miliyan 3, kuma duk ba a saki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina wannan matsala take faruwa? A Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna da wasu yankuna na Kebbi da Jigawa. Garuruwa da yawa duk an watse su, hanyoyi ba su da kyawu. In ka ce ba za ka bi hanya ba, har gida kuma na zuwa ɗauki mutum. Masu dattijai kila da shekara 40 baya an ba su labari za a yi haka, ba za su yadda ba. A ɗauki mutum ana ciniki ne kamar bisa, ka ma yi ciniki an gama, ka ba da kuɗi kuma an hana maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To inda ake wannan fa ta'asar, inda ake wannan ɓannar, inda ake wannan fasadi, mutane ne waɗanda suke da gwamnati. Muna da shugaban ƙasa, muna da gwamnoni, muna da ministoci, muna da 'yan majalisar tarayya, muna da 'yan majalisar dokoki. Kuma dukkaninsu ba ƙwaya ɗaya daga cikinsu face zaɓe ne an kai. Girman wannan matsala, wallahi duk sai an tambaye su gaban Allah gobe kiyama. Kuma kai shugaban ƙasa, ka yi kaɗan gaban Allah ka miƙe ka ce ai babu tsaro. Kai gwamna, ka yi kaɗan ka ce gaban Allah babu tsaro. Domin me? Kun tsare gidajenku, kun tsare hanyoyinku, har matansu jami'an tsaro ka bai su da inda za suna. Idan ka ga convoy na shugaban ƙasa, sai ka ga kakin da baka taɓa gani ba, ka rasa wanga ɗan sanda ne, soja ne, mopol ne, DSS ne. Amma al'ummar da ta zaɓe ku, al'ummar da Allah ya ɗora muku nauyin amanarta, tana cikin wannan yanayi na bala'i. Wallahi ba wani ɗaya daga cikin shugabannin nan face in kiyama ta tsaya in ba su gyara ba, sai ya yi gurin ina ma da tun duniya ya yi rizanin ya ce wannan shugabanci bai iyawa, a ajiye ya huta. Bala'i ne ka ji shugabanci kaɗai na gidanku, balle shiyarku, balle garinku, balle jiharku, balle ƙasa baki ɗaya. Mutane suna cikin tsoro, hanyoyin ba su biyuwa, shugabannin kuma babu ruwansu da hanyoyin, jirgi suka shiga. Kai talaka, kai ne ke so ka je kai fatauci, ba ka iya zuwa don kana gudun a ɗauke ka. Duk jallin ka bai wuce miliyan 1 ba, in an ka ɗauke ka maganar miliyan 10 a kai. Za ka je ziyara ba ka iya zuwa, hanyoyin babu kyawu. Shugabanni kuma jirgi suka shiga. Ran da an ka samu matsala irin yau da akwai hazo, a kila a ce jirgi bai tashi, mota za su shiga. Kaga convoy mota ta hi 60.
Akwai motar sojoji, akwai motar 'yan sanda, akwai motar mopol, akwai motar civil defense. Saboda haka ɓarawo da kai nan iya ji su da sauri ya jaye sai sun wuce. Mu talakawa mu ne cikin bala'i. To addu'ar da muke yi, Allah Ubangiji ba su ikon gyarawa, Allah ya ba su ikon gyarawa. Yanzu wancan fa da aka ɗauke wa'annan mutane, waɗanda suka kai kuɗi sun dawo kuma sun ci gaba da waya da su lafiya lau, suna waya cikin izza da iko cewa lallai ba a saka sai kun sake kawo kuɗi. Amma a wannan mimbarin da nake, in ka ɓaci babba shugaba, ana buƙatar a kamo ka kamin la'asar, an kamo ka duk inda kake. Amma 'yan ta'adda su riƙe mutane wata 2, wata 3, kuma suna waya akai akai, ga namba waya su, ga komai, kuma lafiya lau, ba a yi komai ba, a yi komai. Jama'a, muna cikin haɗari. Allah ka tausaya muna. Wa'annan shugabanni, Allah ka shirya mana su, Allah ka shirya mana su, Allah ka ba su ikon gyarawa, Allah ka ba su ikon gyarawa. Sojoji da suke ta yaƙi a dazuka da sauran jami'an tsaro, Allah Ubangiji ka kama musu wannan matsala. Allah Ubangiji ka kawo mana ƙarshen ta. Allah ka gwada mana wannan matsala ta wuce. Ana haka sai aka ce ai wata ma sabon ƙungiya ta 'yan ta'adda ta sake bayyana ana Sokoto, ko menene sunanta? Yana na a front page na BBC in ka diba yau. Menene sunanta? Lakurawa. Wai mutanen ko Nijar ne da Libya da ina ne da Najeriya an ka haɗu an kai wata sabon ƙungiya ta ta'addanci domin a ƙara tsananta ma al'umman Muhammadu Rasulullah. Allah ka tarwatsa wannan ƙungiya da sauran ƙungiyoyi na ta'addanci. Kuma wannan ƙungiya ina take? An ce Sokoto take da Kebbi. Allah ka yi muna magani, Allah ka tausaya muna. Allah ka sa mu cika da imani. Wayannan matsaloli Allah ka yi muna maganin su, don kana alhayyu alqayyum. Allah Ubangiji ka kawo mana ƙarshen su. Allah Ubangiji ka gwada mana wannan matsala ta zo ta wuce. Shugabanninmu, shugaban ƙasarmu da gwamnoninmu na Northern State na Najeriya da ministocinmu, Allah Ubangiji ka tilasta su yin duk abin da ya kamata a yi domin wannan al'umma ta samu aminci. Allah ka yi muna arzikin ansa wannan addu'a da muke yi da sauran addu'o'i da muke yi yau da kullum, bi rahmatika ya.